Haka mu iya bakin ƙoƙari zuwa ga koma zuwa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an nisantar da kunya daga gurin mazaje da gurin mataye. Da ga mata ne ba da jin kunya, musamman wanda yake bibiyan social media. Sai sa wa'annan manyan wayoyi, wallahi sharrin da suke kunshe da shi, wallahi ba ƙaramin yawa ba ne. Ya sa 'yan mata rashin kunya. Yarinya ne za ta sa waya, ka ganta cikin hijabi, amma wallahi in kana bin abubuwan da take yi da wannan waya, wallahi sai kaga ba su da bambanci da maman karuwan da take wajen iskanci na karuwanci. Kuma a matsayinka na uba, in ka saya mai yarka waya, tana da babban waya, ka tabbatar da kafin ka bata wayan nan ka kiwanci tarbiyyanta. Sannan kuma bayan wata 1 ko bayan wata 2 ka dinga karɓan wayan ta baka pin ɗin, kana ganin me take yi. In ba haka ba, ranar alkiyama wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don yayanmu mafiya yawa sun lalace. Muna da alfaharin saya ma yaya manya-manyan wayoyi, amma ba mu da alfaharin cewa yayan nan me suke da wayannan wayoyin. Wallahi ranar tashi alkiyama sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk bala'o'in da muka shiga ciki, wallahi irin wannan bala'o'in ne, irin wayannan bala'o'in da yaran mu suke aikata. Mun zara musu ido, mun ce zamani ne. To yanzu mu a zamanin da iyayenmu suka ba mu tarbiyya na gari, ga matsalolin da yake faruwa, to ina kuma a zamanin su, me muke tunanin gaba kuma zai kasance?